ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yi wa junan wasiya bisa kiyaye dokokin Allah da jin tsoronsa, wacce ita ce wasiyar da Allah ya yi wa mutanen farko kuma ita yi wa mutanen ƙarshe, wanda tsoron Allah shine mafi kusancin sababi da yake sa mutum ya shiga aljanna. Muke ɗorawa akan abin da muka faro shi sati 2 da suka wuce na bayani akan ayoyin cikin Suratu Qaf a cikin Alƙur'ani mai girma. Ubangiji maɗaukakin sarki a gaba ta biyu yake cewa kazzabat qablahum qaumu Nuhin wa ashabur Rassi wa Thamud wa 'Adun wa Fir'aun wa ikhwanu Lut. To, mun ji suwaye Adawa a gurguje, Allah ya halakar da su kuma Allah ya sanya gidaddajinsu su zama aya. Mun ji waye Fir'auna, wanda ba a taɓa yin jabbari mai taurin kai a cikin sarakuna da aka ba mu labarinsu ba kamar sa. Wa ikhwanu Lut, da ƴan uwan Annabi Lut, ƴan uwansa na zaman tare, amma ba ƴan uwansa na dangi ba. Saboda shi Annabi Lut alaihi salam mahaifinsa yayan Annabi Ibrahim ne, kuma shi kaɗai ne namiji da ya yi imani da Annabi Ibrahim a garin Iraki. Wannan yasa da aka kori Annabi Ibrahim ya tattaro ya ɗauko matarsa Sara da ɗan baffansa Annabi Lut suka baro garin Iraki suka taho Jazira. To a nan ne suka rabu, sai shi Annabi Ibrahim ya yankin Sham inda ya zauna a Filistin, shi kuma Annabi Lut ya yi kusan yankin Jordan inda ya je ya haɗu da wasu ƙabilu guda biyu da ake kiransu Saddum wa Ammura. To sai je tarar da sai Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen wannan gari, sai ya zama annabi ne shi yana amfani da shari'ar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim annabi ne, manzo ne. Shi kuma Annabi Lut annabi ne, shi kuma duk annabin da izo in ba a bashi manzanci ba to zai amfani da shari'ar manzan wannan zamanin. Shi kuma manzo Allah yana aiko shi ne da sabuwar shari'a zuwa ga wasu mutane. Illa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine gaba ɗaya aikensa ya gama duniya gaba ɗayanta. To amma su annabawa, wani annabi ma sai kaga iya huruminsa ba shi da yawa. Wannan ya daga cikin baiwa da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine wani mai waƙa da Hausa yake cewa kowane manzo duk sirrinsa an aiko shi iya jama'arsa, ga 'yan tsirari zai yi kiransa, iya nan su ne ikonsa, ba zai kira wata al'ummar ba. Amma shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kowa da kowa, duk wanda yake mutum ko aljan, duk abin da ba Allah ba, in dai zai hankalci saƙo to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi zuwa gare shi, da fari da baƙi da kowane irin mutum. To an aiko Annabi Lut zuwa gare su. To daga cikin abubuwan da ya kira su zuwa gare shi shine bautar Allah shi kaɗai. Wanda wannan dalilin ya nuna mutanen Annabi Lut ba sa bautar Allah kamar ragowar mutane irin na wannan lokacin. To su kuma sun ƙara akan wani abin da ba a taɓa yi ba, shine namiji yana sha'awar ɗan uwansa namiji. Shi yasa ya ce ata'tuna al-fahishata, yanzu za ku dinga aikata alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wani ɗan adam da ya taɓa yi kafin ku. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan Min dunin nisa, a innakum la ta'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, atatuna adh-dhukrana min al-alamin wa tadharuna ma khalaqa Allahu lakum min azwajikum. To wannan ba ƙaramar musiba bace, wanda asali tana farowa ne daga samun matsala a ƙwaƙwalwa, tunda ita ƙwaƙwalwa ita ce Allah ya wakiltawa nauyin seta ɗan adam da fassara masa abubuwa. Da haka in ta hango abin tsoro, ita za ta fassara wa mutum cewa abin tsoro ne. In kuma bata fahimci abu abin tsoro ba ne, ba za ta fassara masa ba. Shi yasa sai kaga yaro baya tsoron abin da babba yake tsoro, saboda kwakwalwarsa bata nuna nunar da za ta hasko masa haɗari a cikin abin ba. Mahaukaci da bashi da ƙwaƙwalwa sai ya zo ya tari motoci suna gudu akan titi, saboda kwakwalwarsa bata nuna masa cewa akwai haɗari a cikin taron motocin nan ba. Amma wanda yake da ƙwaƙwalwa da seti, to sai kwakwalwarsa ta ce masa wannan abun ana sha'awarsa, wannan ba a sha'awarsa. Shi yasa a cikin abubuwan da Allah ya yassare wa ɗan adam saboda samun iya gudanar da rayuwa a cikin ɗabi'a, yasa mutum baya sha'awar mahaifiyarsa, baya sha'awar ƴarsa, baya sha'awar ƙanwarsa ko yarsa, baya sha'awar jikarsa. To haka kuma su ma, ya ba ta sha'awar ubanta, uwa ba ta sha'awar ɗanta, ƙanwa ko ya ba sa sha'awar ƙaninsu ko wansu, jikanya ba ta sha'awar kakanta ko babanta. Haka zalika kuma idan da mutunci da tsari, mutum baya sha'awar ƴar ɗansa, ita ma ba ta sha'awar mijin, ai baban mijinta. To haka zalika kuma duk macen da ta auri mutum, to ƴaƴansa gaba ɗaya sai Allah ya zare mata sha'awarsu. Shi ma su ma ƴaƴan, saboda wannan girman cewa matar babansu ce, dukkanta duk ƙarancin shekarunta, su kuma duk shekarunsu, sai ga an zare musu wannan sha'awar. To shi yasa sai aka yadda cewa wa'annan za a iya hulɗa da hada-hada da su, za su iya ganin ta ko da ba da hijabi ba, irin yadda na waje ba za su ganta. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna. Haka mace ba za ta yi sha'awar ƴar uwarta mace ba. Aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijal aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa. To haka kuma namiji baya sha'awar ƙaramar yarinya wacce take ƴan mitsitsiya. Haka ita ma mace ba ta sha'awar ƙaramin yaro wanda yake ɗan ƙanƙani, saboda rayuwa ba za ta yi wa'annan a keɓance su a raba su da mutane ba. To haka namiji baya sha'awar ɗan uwansa namiji. To da an fara samun matsala a ƙwaƙwalwa, to sai ƙwaƙwalwa ta fara ba da saƙo wanda ba haka ya kamata ba. Yanzu mota ce, idan ka zuba mata ruwa a radiator, to ruwan zai tsaya a iya radiator, sai tashoshin da aka yi ruwan zai dinga bi. In aka zuba mai a tanki, to shi ma kuma mai zai bi iya iya daga nan zuwa inda zai dinga kai mai zuwa inji. In aka zuba baƙin mai a inda ake zuba shi, shi ma duk da kusancinsu, amma sai an samu matsala ne ake samu. In gasket ya ƙone, sai a samu haɗuwar baƙin mai da ruwa. Saboda haka da ka buɗe radiator ɗin, sai ka ga baƙin mai ya zo wurin, saboda an samu matsala. To haka zalika da an samu matsala a ƙwaƙwalwar mutum, sai ya yi sha'awar abin da ba a sha'awa. Kamar yadda matsala ce yanzu mutum a gan shi lafiyayye amma baya sha'awar mace, wannan sai a ta zuwa asibiti a duba. Kuma yawancin aka je asibitin, zaka ga in aka fara treatment sai an maida mutum psychiatric, saboda likita ya duba kwakwalwarsa, kwakwalwarsa ko ba ta karɓar saƙo ne daidai. Gashi da mata amma kuma haka kwata-kwata ba shi ba ita, ko kuma a'a a kanta ne, sai a yi ta nazari akan kwakwalwar mutum. To haka zalika duk mutumin da aka ga yana sha'awar muharramansa, to yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Wadda namiji in ya ji yana sha'awar namiji, to yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Mace ma in ta ji tana sha'awar ƴar uwarta mace, to akwai matsalar ƙwaƙwalwa. To ita matsalar kwakwalwar nan akan samu ta ƙaddara. Mutum ne ƙaddara ta halitta, alƙadarul kauni, ya sa ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. To shi ai yanzu wataƙila ba lalle ne ma ya zama a iya nan ya tsaya ba, wataƙila abin ma ya taɓa wasu abubuwa da yawa. To kaga da zarar an ga haka, To za a iya ƙoƙari, idan abin da za a iya riska ne a asibiti, a riska a tsare masa mutuncinsa, saboda ko mahaukaci ne in ya faɗa cikin wannan matsalar, to ya shiga cikin garayi, kuma ya zai jefa al'umma a cikin haɗari. Zai zama in mahaukata suna da haɗari, to shi haɗarinsa ya fi na kowa. In ya zama mahaukaci ne kuma yana da sha'awa ba irin sha'awar da aka saba ba, wanda ya halatta ma idan aka ga cewa zai iya jefa al'umma a cikin haɗari, idan hukuma ta ga tsare shi ba zai iya isa a tsira daga sharrinsa ba, in ta kama ma a yi masa dandatsa, in an tabbatar da akwai medical report cewa da wahala ƙwaƙwalwarsa ta dawo daidai, to sai a masa dandatsa ya daina sha'awa, domin gwanda shi kaɗai ya cutu akan al'umma ta cutu. Wannan akwai alƙadarul kauni. Wani yana farawa ne daga miyagun mafarke-mafarke, wanda kawai shaiɗan sai ya zo ya fara saƙawa mutum a cikin mafarki, ya dinga ganin abin da ba haka yake a zahiri ba. To da yawa idan aka riski irin wannan, ana iya garzayawa a je asibiti ɓangaren mahaukata, ko mu ce ɓangaren likitocin ƙwaƙwalwa. Mu da Hausa muna cewa likitocin mahaukata, ba sai mahaukaci, kowa ma zai iya zuwa al'amradun nafsiya, kowa ma, kai ma kana da ita watakila baka sani ba. To a nan sai a ga wace irin gudunmawa a bashi. Sannan kuma aka samu malamai na addini, Ahlus sunna masu tsoron Allah, su ɗora mutum akan tsari na azkar da kuma yanayi na yadda mutum zai traina zuciyarsa, kuma sai ya daina ganin wannan mafarkin. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin ya ba da shawara ta hanyoyin da zaka bi in ma kana wasu mugayen mafarkai, zaka daina ka dawo yin mafarki irin yadda kowa yake yi. To akwai kuma wato abin da mutum ne yake jefa kansa. Wani ya taɓa Ubangiji ne ta wani wajen, to kuma Ubangiji ya shirya sai ya yi masa uquba a duniya da lahira, ko a duniya ko a lahira. Allah ya kiyashe mu. To ita uquba ba a yi wa mutum haka kawai, sai ya aikata laifi, sai a jarrabe shi da wannan sha'awar, sai ya kasa control ɗin kansa, sai ya cancanci wancan uqubar. To sai ya zama ya faɗa cikin irin mutanen da suke aiki irin na mutanen Annabi Lut, wanda baƙin aiki ne da ba a taɓa samun wani aiki irinsa ba kafin shi. Haka kuma tun bayan an same shi ba a samu wani kamar sa ba. Dan yanzu ko ɗan daba ɗan shaye-shaye ne, in ya ji an masa gori akan daba ko shaye-shaye, ce daɗinta dai ba ma neman maza. Shi kansa ya san cewa neman maza na ɗaya daga cikin miyagun ayyuka waɗanda ya kamata duk mai hankali ya nemi tsari da su. To idan aka jarrabi mutum da wannan, in mutum ya yi farga ya koma ga Allah, ya yi maza-maza ya koma ga Allah ta hanyar kiyaye farillai da wajibai, ta hanyar riƙe azkar da addu'a da kuma neman shawarar mutane na Allah, makusanta Allah, to kuma sannan da garzaya zuwa likitocin ƙwaƙwalwa, in ya haɗa wa'annan abubuwan, Allah yana iya bashi dace ya daina. Wani kuma zai je ya kamu da irin wannan sha'awa, sai ya fara yin wa'yansu, an fara ganin take-takensa, tunda Allah ya sa hatta dabbobi ma suna kyamar wannan abu. To da zarar wani abu ya fara bayyana, al'umma ta fara farga, yaga an fara guje masa, ko an fara bin sa, ko an fara masa ihu, ko an fara kai ƙararsa, wani sai ya firgita, ya tsorata, sai ya daina. Sai Allah ya taimake shi, sai ya daina ga baki ɗaya. To wani kuma sai ka ji shi da case a can, sai ka ji shi da case a nan. Wasu ba a kai ga taɓa kama su red handed ba, amma dai in an bi procedures ɗin, zaka ga akwai substantial evidences, hujjoji da suke nuna cewa duk wanda aka ga ya kai wannan matakin, to zai yi wahala bai isa zuwa ga matakin ƙarshe ba. In bai isa ba, to yana kan hanya. Sai dai kawai wajen criminal litigation, ko mu ce criminal procedures, hanyar da ake bi wajen tabbatar da laifi, in ba kama mutum aka yi red handed ba, ko ya fito ya yi ikirari, to haddi baya tabbata a kansa. Sai dai wani hukunci kuma na shari'a daban wanda alkali ya ga ya dace da yanayin doka, sai kuma alkali ya yanke hukunci a kai. To a taƙaice, aikin mutanen Annabi Lut baƙin aiki ne, wanda Annabi Lut ya sha fama da waɗannan mutane akan su daina.
Amma da ƙarshe waɗannan mutane suka ƙi ji, suka ƙi bi, suka nuna masa cewa su suna nan akan halin da suke ciki. Yake cewa inni li'amalikum min alqalina, ni ina cikin maƙiya wannan baƙin aikin da kuke yi, wannan aiki naku ni maƙiyin aikin ne, bana ƙaunarsa. To sun cizguna wa Annabi Lut alaihi salam. Annabi Ibrahim yana can tare da matarsa Sara. To da Allah ya sa wa'adin wayannan mutane ya cika, domin da sun fusata ma sun ce masa, to idan fa ma baka daina tanka mana akan wannan ɗabi'a ta ba, za fa mu jefe ka fa. Wanda yana ɗaya daga cikin masifa a wayi gari mutum ya wayi gari a cikin al'ummar da mai kira zuwa ga a daina laifi ya zama shine mai laifi. Mai kira zuwa ga a daina laifi ya zama shine mai laifi. Wai shine yanzu ake tunanin in bai daina kira zuwa ga laifin a daina aikin nan ba, to shi za a jefe shi. La in lam tantahi ya Lut, suka ce ya Lutu, in baka daina wannan wa'azin, ka daina cewa muna yin bakin aiki ba, to mun rantse zaka zama cikin mutanen da za a jefe, za mu jefe ka mai maganin ka. To Annabi Lut bai daina kira zuwa ga addinin Allah ba, kuma bai daina kira zuwa ga a tsaftace tarbiyya a daina aikata wannan bakin aikin ba, har sai da Allah madaukakin sarki ya tashi kawo masa tanyo da agaji. To sai Allah ya aiko mala'iku. Da ya aiko mala'iku, kamar yadda ya ba mu labari a cikin suratul Hijr, ya kuma ba mu labari a cikin suratul Zariyat da wasu wurare a cikin Alƙur'ani, wa hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Da suka tashi sai suka faro ta asali, sai suka biyo ta Filistin, suka zo wurin Annabi Ibrahim. Da suka zo, iz dakhalu alaihi, da suka shiga wurin Annabi Ibrahim, qalu salama, sai suka ce masa muna gaishe ka gaisuwa ta irin wanda ake mutuntawa, ake masa fatan alkhairi. Qala silmun ko salamun, ya zo a ƙira'a biyu ko Hamza da Kisa'i ko kuna qala silmun kasruhu wa sukunuhu. To saboda haka ya ce huna qala silmun kasruhu wa sukunuhu wa qasrun wa fawqa at-tur sha'a tanazzula, da suratul Hud da suratul Dhariyat, sha'a alil Kisa'i kenan ko da Hamza. To saboda haka sai Annabi Ibrahim ya gaishe su. To da ya gaishe su, ya fuskanci dai mutane ne da bai san su ba, kuma ba su yi kama da irin mutanen garin ba, amma dai ko ma su waye baki ne kuma gurinsa suka zo. Da haka sai musu hikima dan kar su fahimci me zai yi, shine faragha ila ahli. Rawaghan shine ka yi wa mutum abu, kai kamar irin tafiyar dila wadda yana yin baya amma kai daga nesa sai ka zaci gaba yake yi, shine rawaghan. To raga ila ahlihi dan yana tsoron kai ya nuna kaman zai shiga gida ya musu hidima su hana shi, sai ya musu hikima dai kamar irin bari ya ɗaɗɗago wani abu haka, sai kawai ya shiga kankace mai wannan ya sa an samu wani ɗan maraƙi an gyara shi an yi komai, watakila kuma dama a gyara yake ma. Ya ɗan jinkiri haka sai gashi ya zo musu da wani gasasshen ɗan maraƙi, an tanana shi, an ɗumama shi, an kawo musu. To a bisa al'ada duk wanda aka kawo irin wannan abinci yana karɓa a cikin hanzari da yin da munna da komai. Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa da rahama sai da ya fitar da fa'idoji na karrama baƙo masu tarin yawa a ƙarƙashin wannan kissar ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya zo ya ajiye musu. Zuwa lokaci kaɗan sai Annabi Ibrahim ya fahimci duk cikin waɗannan baƙin ba wanda ya ɗora hannunsa a kan wannan abincin. To kawai fa'aujasa minhum khifa. To sai kawai ya shiga wani yanayi na razana game da abin da waɗannan bayan Allah suka yi.
To sai ga kuma ya ɓoye tsoro akan da kuma kyama abin da suka yi, kaman ba zai fidda shi ba, sai ce qaumun munkaruna. Ku fa mutane ne munkaruna, an kasa gane kanku. Ko dai zanto munkaruna, abin da kuka yi abin kyama ne, ya zan je in kawo muku abinci, aƙalla ko ganin ido na ya sa ku ɗan yi ƙoƙari ku taɓa don ku nuna cewa dai kun gode wa abin da na kawo. Ko kuma munkaruna min nakira, shine wanda baka san shi ba. Yace to jama'a, ni fa ban gane ku ba har yanzu. Saboda baƙo ya kamata idan ya zo ya fara gabatar da kansa, to ni ne wane, daga wuri kaza nake, kuma ga abin da ya kani, kuma ga iya adadin kwanakin da zan yi. To ba su faɗa ba. To kai kuma ya kamata in ka san shi ka ce a wane ne, daga wuri kaza ne, a sannu da zuwa. To duk wannan bai faru ba, sai Annabi ya ce qaumun munkaru, ban gane ku ba. A wata sura Allah ya ce qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Yace jama'a, wai me yake tattare da ku ne? Me wani labari ne babba boyayye game da al'amarin ku? Sai ga to kwantar da hankalinka, mu mala'iku ne na Allah, an aiko mu ne domin mu je zuwa ga Annabi Lut alaihi salam, za mu halakar da mutanen garin Annabi Lut. To matar Annabi Ibrahim tana tsaye a wurin, tana da masaniya akan irin gwagwarmayar da Annabi Lut yake da wayancan batattun mutanen. Tunda ita ba baƙuwar gwagwarmaya bace, daga gwagwarmayar suka taso suka zo nan. To sai ta ji daɗi, sai munna ta kama ta, sai ta yi dariya. Tana yin dariya sai suka ce ke ma za ki haifi ɗa sunansa Ishaq. Kuma shi ma Ishaq in ya zo duniya daga baya zai haifi ɗa da suke sunansa Yaƙub. Tuni har an raɗa musu suna ma tun kafin a haife su. To dariyar da ta yi sai ta ce a alidu ana ajuzu. Jama'a, dama zan iya haihuwa kuma gashi tsohuwa ce ni tukub, ga kuma mijina shi ma ya manyanta. Sai ka ce ke yanzu kina mamaki ne game da lamarin Allah? To rahamar Allah da albarkatu na Ubangiji su tabbata a gare ku ya ku Ahlul Bait, ya ku ahlin gidan Annabi Ibrahim. Ubangiji subhanahu wataala godaddan sarki ne, kuma sarki ne babba mai girma wanda al'amarinsa na girma ne. To sai Annabi Ibrahim da ya gama jin wannan batun sai ya ce to ya ku wayannan baki, yanzu idan a gari akwai masu bautar Allah guda kaza, za ku iya halakar da garin? Suka ce a'a, ai akan wayannan bayin sai a kyala garin ba a halakar ba. To idan akwai fa mutum kaza, to in akwai mutum ɗaya fa? Suka ce ai ko mutum ɗaya ne a cikin ɓata gari, Allah zai iya tseratar da wayannan mutanen saboda mutum ɗaya. Sai ce to inna fiha luta. To garin fa da za ku je ku halakar da mutanen garin, akwai Annabi Lutu a garin. Sai suka ce amin fi ka sanin ko waye da waye a garin, za mu tseratar da shi da wanda suka yi imani da shi, sai dai matarsa ita tana cikin waɗanda Allah ya ce a bar su a halakar da su. To sai Annabi Ibrahim ya munna, ya farin ciki. To bayan sun yi ban kwana da Annabi Ibrahim sai suka tafi can garin Saddum, inda a nan ne mutanen Annabi Lut suke. To a can ma ko da aka je an samu kissa ta faru tsakanin mala'ikun da Annabi Lut da kuma ainihin su mutanen garin, wanda insha Allah za mu ji a ƙarashin kuɗu ba. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ko da al'amarin baki na, alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu dan Allah ba a samu wani natsatse a cikin ku wanda zai iya yin wa'azi, yayi ya ba da shawara akan cewa a yi haƙuri daga wannan abin ba? Yace ku zo ga ‘'ya'yana nan mata. Abin da yake nufi da ‘'ya'yansa mata, ko wa'anda ya haifa, ko kuma ‘ya'ya matan da ke garin a matsayin na annabin garin, sun ishe ku. Wannan wanda Allah subhanahu wataala ya halatta muku mata, amma kuma za ku zo ku ba su ku taho zuwa ga wanda Allah bai halatta muku ba. Sai ka ce kai fa ka san malana fi banatika min haqqin, mu ba mu da wani haƙƙi ko sha'awa akan ƴaƴanka mata. Wa innaka lata'lamu ma nurid, kai ka san me muke buƙata. To da mala'ikun suka ga ta taɓarzar da ke tsakanin Annabi Lut da mutanen, saboda tuntuni inda mutane ne da sun riga sun gama kunyata Annabi Lut. Sai suka ce ƙyale su, mu Manzanni ne Ubangiji ya aiko mu, ba za su cutar da kai ba. An ba mu notice ɗin cewa nan da asuba mu halakar da su gaba ɗaya. Sai ya ce, alaysa subhu biqarib, yanzu asuban kuna ganin kusa ce yanzu? Ma'ana inda za a halakar da su, halakar da su tun yanzu mana. Ce ka yi haƙuri dai. To Ubangiji subhanahu wataala sai ya ba da umarni ga Annabi Lut da shi da waɗanda suka yi imani da shi akan su fita cikin dare, kuma kada wanda ya waiwayo, wanda duk ya waiwayo to za a tafi a bashi. Sai aka ce amma kakka damu da batun matarka, innahu musibuha ma asabahu, abin da zai same su zai same ta, saboda ita ma tana cikin mutanen da ba su imani da Allah ba. Amma abin da mutane suke cewa wai matan lokacin Annabi Lut suna maɗigo, wannan wata magana ce da wani sashe na malaman tafsiri suka faɗa, amma magana ce mai rauni, domin maɗigo ba a san maɗigo ba sai daga baya, bayan ma sosai. Shi yasa ba a taɓa rikodin ɗin kes ɗinsa ko ɗaya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a lokacin al-khulafa ma, haka a lokacin daular Bani Umayya ma. Duniyar Larabawa bata san maɗigo ba sai a lokacin daular Abbasiyya, lokacin da aka shiga cikin taraf da ni'ima. Shi yasa za ko a fiqhun musulunci zina tana da haddi, aiki irin na mutanen Annabi Lut yana da haddi. Manzo Allah sallallahu alaihi cikin Abdul Aziz Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce idan kuka kama mutum yana yin aiki irin na mutanen Annabi Lut, ku kashe shi. A wani hadisin manzo Allah sallallahu ce a kashe wanda yake yi din da wanda ya yadda ake yi da shi, duka hukuncin su hukuncin kisa ne. Kuma an samu Sayyidina Abubakar lokacin sa an kashe, lokacin Sayyidina Umar an kashe. Da haka an samu sahabbai sun gwada yadda ake kisa. Shi yasa malamai na mazhaba musamman Malikiya suka tafi akan cewa to kisan da za a yi wa mutum za a sa shi ne a sama a wurgo shi ya mutu. Gwamnati ce za ta yi masa haka, ba mutanen unguwa ne za su haɗu su yi mai. Gwamnati ce za ta kama shi, kotu ta yanke masa hukunci, sai kuma kotu ta bi hanyar da ake bi wajen yin wannan hukuncin. Dalili ko saboda da Allah subhanahu wataala ya tashi halakar da mutanen Annabi Lut, sai da aka ɗauko ƙasar tun daga ƙasanta aka kai ta har sama. Bal ma ya zo a cikin wa'ansu Isra'iliyat da wasu athar waɗanda suke da ƙarancin inganci ta fuskar isnadi, amma ta fuskar ma'ana akwai ƙanshin gaskiya a cikinsu, kamar da Ibn al-Qayyim ya kawo fi ma yusta'nasu bihi a cikin Adda'u wad-Dawa, cewa sai da mala'ikun sama ta ɗaya suka fara jiyo haushin karnukan mutanen Saddum, garin Annabi Lut. To sai da aka kai su can sama, sannan sai aka juya garin irin yadda ake wa waina, in aka tarkato ta, aka tarkato ta, in za a gasa ɗaya ɓangaren sai kuma a juya ta. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su al-mu'tafikat, su ne waɗanda aka juya saman su ya dawo ƙasa, ƙasan kuma ya dawo sama. Waja'alna 'aliyaha safilaha. To wannan ita ce azaba ta farko. An yi sama da su, sun ji kawai ana tashi da su, kaga ikon Allah. Sannan kuma aka juya su, sannan aka nutsar da su a cikin ƙasa. Da suka zo ba wai sun tsaya ne a saman ƙasar ba, gaba ɗaya ƙasan ce ta tsage aka yi ƙasa da su. Sannan kuma aka dinga yi musu ruwan tsakonkwani na wuta, aka dinga jero musu tsakonkwani, wanda Ubangiji ya sanya tsakonkwanin kowace akwai alamarta da wanda za ta jefa. Allah ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Kuma wannan ruwan azabar ba wai su kadai ba, duk wani azzalimi azabar nan bata huce a yi masa ita ba. Shi yasa malamai suka yi ijtihadi suka ce a yau idan mutum ya zaɓi rayuwa irin ta mutanen Annabi Lut, bayan an tsayan masa da hujja ya kuma ci gaba da yi, bai tuba ba, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, to da zai mutu za a haɗa shi da wayannan mutanen kuma a yi masa irin azabar su har zuwa lokacin da za a tashi alkiyama. Saboda haka aikin mutanen Annabi Lut zina ce mai mugun muni da tafi ƙarfin zina da aka saba da ita. Shi yasa hukuncin wanda yake yi, in aka je kotu aka tabbatar a kotun shari'ar musulunci aka tabbatar da hujjoji beyond reason, gwamnati za ta kashe shi. Saboda samuwarsu a cikin al'umma yana haifar da matsaloli da yawa. Domin shi aiki na irin mutanen Annabi Lut, na ɗaya babu wani amfani da ake samu, ba a samun ɗa ta wannan hanya.
Sannan yana da saurin a samu cututtuka. Sannan yana sanya wato abin da ake kira addiction, nacewa akan abin, ta yanda kuma yana iya halittarwa wanda ake yi da shi cuci, wanda yake yi zai zama addicted wajen yin. Wanda ake yi wa kuma yana iya samun masa da cutar da shi ma kuma zai iya yaɗa ta, ya je ya ci gaba da cutar da mutane. Sannan kuma da za a bar abin a buɗe a ce a dinga yi, to wataƙila da an ƙyamaci aure, wanda kuma aure sunna ce ta ɗan adam, sunna ce ta annabawa, sunna ce ta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa jama'a, irin waɗannan ɗabi'u Allah yake ba mu labarin yadda aka yi da mutanen, domin mu ma mu guji faɗawa cikin irin wannan laifin. Abin da isa aka kawo mutanen Makka, mutanen Makka ba a sami kes ɗin irin wannan aikin a Makka ba a lokacin jahiliya, saboda suna da tsaftar halaye da ɗabi'u, sun dai ƙin imani da Allah ne. Amma hikimar bawa Quraishawa wannan labarin a lokacin da ba aikatawa suke ba, ana so a nuna cewa duk abin da annabi ya zo da shi cewa a bari, to da wanda ya ƙi barin wannan, da wanda ya ƙi barin wannan, da wanda ya ƙi barin wannan, dukkansu sun ƙi barin abin da Allah ya ce a bari. Saboda haka idan kai kana shaye-shaye, ka ce ai kai ba neman maza kake ba, to ai Allah ne ya hana neman mazan, ya hana shaye-shayen. Me yasa kake aikata abin da Allah ya hana? A wajen Allah akwai ajin da za a iya sa ku gaba ɗaya a waje ɗaya, shine waɗanda suka ƙi daina abin da Allah ya hana. Saboda haka in Allah ya hana, nesanci abin. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tsaftace mana tarbiyyarmu da ɗabi'armu. Sannan ƴan uwa, sai kuna kula da ƴaƴanku. Duk wani mataki da zai sa ka tabbatar da tarbiyyar yaranka. Ku hana yaranku ƙanana yawan haikewa manyan mazajen da ba a san su ba. Kuma a dinga sa ido akan kowace irin mu'amala. In aka ga manya suna liƙewa yara, ba wai kowace irin liƙewa yara ta za a iya cewa matsala ba ce, amma dai a sa ido da an ga wani abu da ba a gane masa ba, to a yi ƙoƙari a raba wannan kusancin, a mai da shi kusancin da shari'a za ta iya yarda da shi. Sa'an nan kuma sai ana addu'a, domin a da sai ka yi sannan za ka haifi mai yi, amma yanzu an wayi gari za ka iya ganin mutum makusanci zuwa ga Allah, amma kuma ya haifi waɗanda kwata-kwata ba irin halayensa ba ne da ɗabi'unsa. To sai kana addu'a, a yi addu'a lokacin tarawa da iyali. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Sa'an nan a yi addu'a kafin nan lokacin tarewa da amare, as'aluka khairaha wa khaira ma, menene addu'ar da ake ta amare, wa khaira ma jubilat alai, wa a'udhuka min sharriha wa sharri ma jubilat alai. Sannan an haifi ‘ya'yan nan a nema musu tsari daga Allah, tsarin Allah daga shaiɗani jefaffe, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sannan kowane lokaci, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. U'idhukum bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Dan wasu kaddara ce da azal take fada musu shiga cikin irin wannan yanayi. Ku duba dai azkar din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Allah ya tsare iyalanka kar su fada cikin wata badakalar da baka san da ita ba. Kuma kakka ga dan wani ka tanka masa. Kakka ga wani ya fada cikin irin wannan bakin laifin ka masa dariya ko ka ce ba ruwana. A'a, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. In baka iya ba yi da Hausa, na gode wa ubangijin da ya yaye min abin da ya jarrabuwa ni da shi, ya fifita ni kuma akan da yawa daga cikin mutanen da ya halitta. Sannan ka gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya maka, ya sa kwata baka da irin wannan abun a cikin zuciyarka. Wallahi a mawqifin nan namu akwai mutanen da suke bugo mana waya, wani ya ce wallahi malam na rasa yadda zan da wannan abun a zuciyata, na rufe zuciyata, na rufe, amma sai in dinga jin shedan yana sake mai da ni. To baka san kai kuma da me Allah zai jarrabe ka ba. Nemi sulhu tsakaninka da Allah, ka guji sabawa Allah ta kowane ɓangare, ka guji zaluntar mutane, dan kar a jarrabe ka da abin da ba za ka daina ba sai ka gamu da Allah, Allah ya maka hukuma. Allah muna roƙonka wanda ka jarraba Allah ka yaye musu. Mu kuma Allah kar ka jarrabe mu, Allah kar ka jarrabi zuriyar mu.
Allah, muna roƙonka ka tsaftace tarbiyyarmu da ɗabi'armu. Allah, duk abin da ka jarrabe mu da shi cikin abin da baka so, Allah ka yaye mana. Allah, muna roƙonka ka sa mu mutu muna mutane masu kyakkyawar ɗabi'a da tarbiyyar da zaka iya shigar da mu aljanna. Allah, muna roƙonka ka gyara mana ɗabi'armu. Allah, ka yaye mana halin da muke ciki. Allah, ka sauƙaƙa mana a rayuwarmu. Allah, ka sauƙaƙa mana a rayuwarmu. Allah, ka sauƙaƙa mana a rayuwarmu. Halin tsaro da muke ciki da taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki, Allah ka gyara mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.